Masu kallon Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman, shirin da gidan talabijin na Tauraruwa ya saba ɗaukar nauyin kamuku a kowane mako.
A cikin shirin namu na wannan lokaci akwai rahoton ziyarar aiki na kwanaki 2 da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar Brazil. Gwamnatin jihar Kano a dai tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da kwamiti na musamman da zai jagoranci aikin wayar da kan al'umma akan rijistar katin zaɓe. Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafi cikin shirin namu na wannan lokaci. Suna na Sa'adatu Salisu, zamu gabatar da shirin tare da
Kabiru Yusuf Garba. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za ku dakace mu domin mu karɓi wannan saƙon. Idan mun dawo sai mu dora.
Iyalan Alhaji Musa Umar Hafizi da na Alhaji Tijjani Nasidi Mai Tasa suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu. Umar Musa Umar da amaryar shi Saudat Tijjani Nasidi, wanda za a yi a ranar Juma'a 5 ga watan Satumba shekarar 2025. Za a ɗaura auren a gidan Sheikh Ahmad Tijjani Zangon Bare-Bari da misalin ƙarfe 7 na safe. Sanarwa daga Aisha Umar Mai Agogo Fulani. Allah ya bada ikon zuwa, amin.
To madalla, barkanmu da dawowa. A cikin makon da ya gabata ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyarar aiki na kwanaki 2 a ƙasar Brazil tare da rakiyar manyan jami'an gwamnati da dama, inda suka samu kyakkyawar tarba ƙarƙashin jagorancin shugaba Luiz Inacio Lula da Silva. A lokacin ziyarar, shugaba Tinubu ya gana da takwaran nasa na Brazil, inda suka tattauna akan al'amuran da suka shafi tattalin arziki da cinikayya da kuma haɗin kai a fannoni daban-daban. Bayan tattaunawar, an rataba hannu a wasu yarjejeniyoyi da nufin bunƙasa hulɗar diplomasiya tsakanin Najeriya da Brazil, musamman a fannin noma da makamashi da kuma fasaha. Shugaba Tinubu ya ce wannan yarjejeniya wata dama ce da za ta ƙarfafa dangantakar ƙasashen biyu tare da kawo ci gaba ga tattalin arzikin Najeriya. A ɓangaren gwamnatin ta Brazil, ta yi alƙawarin tallafawa ƙasar ta Najeriya wajen ƙara zuba jari a ɓangarori da aka cimma matsaya domin haɓaka tattalin arzikin ƙasashen biyu da kuma kyautata rayuwar al'ummar ƙasashen.
Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf ta ƙaddamar da kwamiti na musamman wanda zai jagoranci aikin wayar da kan al'ummar jihar muhimmancin yin rijistar katin zaɓe. Da yake ƙaddamar da kwamitin a ofishinsa, sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Umar Faruk Ibrahim ya ce an ɗora wa kwamitin alhakin wayar da kan al'umma domin su sabunta katin zaɓensu, musamman waɗanda suka rasa nasu. Sakatare Alhaji Umar Faruk Ibrahim ya buƙaci wakilan kwamitin da su yi aiki sosai domin ganin an samu mutane da dama da za su mallaki katin zaɓe a jihar Kano. A nasu ɓangaren, shugaban kwamitin kuma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya bayyana cewa kwamitin nasu zai yi aiki kamar yadda aka buƙata, bisa jajircewa da kuma bibiya ta yadda za a samu adadin mutanen da ake da buƙata. Mambobin kwamitin sun haɗa da kwamishiniyar harkokin mata da kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu da masu bawa gwamna shawara na musamman akan harkokin ɗalibai da na siyasa da na jam'iyyu da kuma manajan darakta na gidan rediyon Kano. Cikin kwamitin akwai wakilin ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya NUJ da ƙungiyar 'yan ƙwadago da dai sauransu. An gudanar da taron muhawara a tsakanin ɗaliban kiwon lafiya daga jami'o'i daban-daban ƙarƙashin jagorancin hukumar bayar da tallafin lafiya ta jihar Kano Katsima. Ɗaliban da suka fafata sun fito ne daga jami'o'i guda 8, inda suka gudanar da muhawara akan wajibcin yin rigakafin cutuka ga al'umma. Jami'o'i 4 ne suka samu nasarar zuwa zagayen ƙarshe. Daga ciki akwai Jami'ar Bayero da Jami'ar Northwest da Jami'ar Kiwon Lafiya ta El Razi da kuma Jami'ar Khalifa Isiyaka Rabi'u. A ƙarshe Jami'ar El Razi ce ta zo a matsayi na 1, inda Jami'ar Bayero ta zo a matsayi na 2, sai kuma Jami'ar Northwest ta riƙe matsayi na 3. Kowannen su ya samu lambar yabo da kuma shaidar karramawa. A yayin gudanar da taron, wasu daga cikin mahalarta cikin jawaban da suka gabatar sun Sun yaba wa ɗalibai bisa ga yadda suka nuna ƙwazo. Wakilanmu na Tauraruwa da suka kasance a wurin taron sun zanta da wasu daga cikin ɗaliban da suka samu nasara, ga abin da suke cewa.
Muna ƙara godiya ga Ubangiji da ya zaɓe mu cikin dubban mutane, kuma sannan muka samu dama da opportunity muka zo muka tsaya a gaban mutane, manyan mutane da student, medical student, muka gabatar da wani abu wanda muka samu opportunity zama su kalle mu, su saurare mu, har muka ƙayatar da su. So muna cikin matuƙar farin ciki da wannan dama. Muna fatan Ubangiji Allah ya ci gaba da ba mu nasara a dukkanin abin da muka sa a gaban mu.
Da farko sunana Ambassador Comrade Umar Siraja Salisu, a ɗalibi a Jami'ar Northwest da ke Kano, wadda nake karanta MBBS. A gaskiya ina matuƙar alfahari da jin daɗin kasantuwa ta a wannan taro da aka yau, wadda na daga cikin activities da ƙungiyar ɗalibai na medicine ta Bayero University, wacce aka fi sani da BUMSA, ta haɗa domin haɗa matasa, domin jajirtar da su da training ɗinsu domin su fuskanci challenges da ake da shi. A normally abubuwa da suka fi kasancewa, za a ga cewa ɗalibai na medicine sun fi focusing only akan abubuwan da suka danganci academic nasu, ba sa involving in decision making, student politics and the other business side abubuwa, wadda kuma wannan ya ba da setback a lot to the medical profession.
Kamar dai yadda wakilan namu suka naɗo mana, taron ya samu halartar manyan malaman jami'o'i, musamman a fannin kiwon lafiya, da wakilan gwamnatin jihar Kano da kuma ɗalibai da dama.
Daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya, kimanin matasa 80 ne suka samu tallafin ƙaro karatu, yayin da ɗaruruwan matasan suka samu tallafin dogaro da kai a gefe guda. Jami'in raya shiyar Arewa maso gabashin Najeriya a jihar Yobe, Honorable Nuhu Baba Hassan, shine ya raba wannan tallafi a wajen bikin cikar shekararsa 2 a kan mukaminsa. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Wasu ɗalibai na makarantar koyon aikin noma a jihar Yobe sun samu tallafin kuɗin karatu, wasu kuma sun samu jari, musamman ma masu buƙata ta musamman, da wasu matasa da suka samu baburan hawa kyauta wanda Honorable Nuhu Baba Hassan, jami'in hukumar raya shirya arewa maso gabas wato NEDC na jihar Yobe, ya ba su a wani bikin cikar shekara 2 a wannan matsayi. Ya ce ya yi haka ne domin tallafawa matasan.
Shi yasa mu muka ce to dole ne mu taimaka mu wanda suke tare da mu da na kasa da mu. Sannan a na mai ja hankali a beneficiaries, musamman na College of Agric, wanda muka ba su, muka biya musu scholarship. A ni dai wallahi a cikin beneficiaries wannan ban san ko ɗaya a cikin su ba. Na je ne na samu na tambaya su waye wanda ba su iya biya kuɗin registration ba. Aka ce akwai wasu rabi sun biya, wasu ba su biya rabi ba. Na ce to mu za mu taimaka musu. Na ce a cikin local government namu guda hudun nan a zabo mana mutane wanda ba su iya sun biya kuɗin registration nasu ba, kowane local government mutum 20 20. A cikin su 80 ɗin nan ba wanda na sani ko ɗaya.
Malam Hashimu Nuhu Hashimu, babban mai bawa gwamna shawara akan harkokin matasa, ya ce abin da Honorable Nuhu Baba Hassan ya yi abu ne da ya dace, ya kuma ja hankalin matasan da suka samu wannan tallafi da su amfani da shi ta yadda ya kamata.
A madadin matasanmu gaba ɗaya muna godiya, muna farin ciki, muna kuma jan hankalin waɗanda suka samu wannan alkhairin da su alkinta wannan abin da za su samu. Idan ka alkinta abin da ka samu, ka kula da shi, ka ƙididdige, ka tare shi, shine zai sa wanda ya baka yau ya ƙara tunani ya ce wane yana da tattali, bari gobe na ƙara masa. Wannan haka yake.
General Manager na Yorota a nan jihar Yobe, Alhaji Baba Gana Batura Kwaneri, ya yi ƙarin haske.
Layi a wannan gaban za mu yaba shi focal person Nuhu Baba Hassan musamman. Na farko za mu gode a mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni da ya ba mu dama, aka samu dama wanda har ya kawo mu wannan lokacin. Nuhu Baba Hassan ya yi shekara 2 a matsayinsa na focal person, kuma a cikin shekara 2 nan Nuhu Baba Hassan, in kun ga alfanun da ya kawo a wannan tafiyan, gaskiya abu ne na farin ciki wanda Ba za ta misaltu ba, musamman Nuhu Baba Hassan ya taimaka marayu, ya taimaka matasa 'yan makaranta, wanda ba mu sani ba, ba ku gani ba, mu ne muka san wannan abubuwa da Nuhu Baba Hassan yake yi. To alhamdulillah, yau abu ya fito fili. Menene abu ya fito fili? Duk lokacin da mutum ya ɗauki nauyin matasa, matasa da ɗaya kusan matasa 80 zai ba su tallafi na scholarship, a gaskiya abu ne na farin ciki, abu ne na godiya. To alhamdulillah, a kullum muna gaya matasanmu cewa.
An kuma kammala taron ne da baiwa Honorable Nuhu Baba Hassan sarautar garkuwan gabas a masarautar mai martaba Mai Potiskum. Ado Yaro Gashuwa, Tauraruwa TV, daga Damaturu, jihar Yobe.
Daga ɗakin taro na Convocation Arena da ke Jami'ar Bayero a jihar Kano, tarayyar Najeriya, an gudanar da taron ƙarawa juna sani akan yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karo na takwas, ƙarƙashin jagorancin Hassana da Usaina 'yan biyun ma'aiki. Mai girma sarkin Hausawan Afirka shine babban bako na musamman. Ya yi bayanai na faɗakarwa a wurin taron. Akwai manyan baƙi da dama da suka halarci taron, inda aka ba su damar gabatar da jawabai kamar haka.
يا أهل بيت رسول الله، حبكم فرض على الناس في القرآن أنزله، يكفيكم من عظيم الفخر أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له. Saboda haka mun jinjina ga duk wani ahlul baiti da yake nan. Mun jinjina ga masoyan ahlul baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam da suke nan.
A taƙaice, duk da cewa ana da abubuwa da za a yi na mawdu'ai, mu kuma akan sha'anin shugaba ba mu da birki. Idan aka ce akan manzon Allah za a yi bayani, to ko an shirya ko ba a shirya ko muka dinga magana ba ma daidaitawa, saboda shi kaɗai ne abin da muka iya, shi muka sani, shi aka rene mu, kuma shi muka iya faɗa, shi muka tantance sai da Rasulullahi.
A ci gaba da gudanar da taron, sha'iran sun ƙaddamar da waƙarsu ta bana kamar yadda aka saba a kowace shekara. A yayin gudanar da taron, a gefe guda, wakilanmu na Tauraruwa TV sun zanta da wasu daga cikin baƙin da suka halarci taron, ga abin da suke cewa.
Alhamdulillah, gaskiya na ji alheri, kuma abin da duk aka zo a wurin nan aka yi shi abu ne mai kyau, kuma an ji daɗin shi, yabo na fiyayyen halitta. Ai wannan taro ba kamar shi a gurin musulmi, kuma mun yi farin ciki da shi, musamman daga Abuja na taso na taho saboda daga airport duk ma an riga an taru nan na zo, saboda in ana magana ta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba za a kula komai ba.
To tsarkake harshe, alhamdulillah, suna iya bakin ƙoƙari. Amma akwai wani saƙo wanda na kulle zan ci gaba da ba su a cikin watan nan. Saƙon nan wanda bai fahimta ba zai ga kamar suka ne, amma kuma ceto ne. Saƙon nan da nake ba mawaƙan nan na annabi, sun san ba mu da iyayen gidan da ya kai su, kuma su ne mafi alfahari a gurinmu sama da kowa. Dan girman Allah, dan girman Allah, dan ƙadarin wanda ake wa yaban nan, mu rabu da yi wa manzan Allah shirka. In muka ce annabi, mu tace shi a ko'ina, mu zare shi, kar mu haɗa shi da waninsa.
Su ma wasu daga cikin sha'iran sun tofa albarkacin bakinsu.
Wa Allah godiya maɗaukakin sarki da ya iko yanda ya so a lokacin da ya so. Gaskiya farin ciki na mai yawa ne a kan wannan taro. Ba don kuma ba saboda ba don ma wai baiti guda ɗaya da kai ba. A zo ku yi mushahada da ɗan uwa, ka gansu su ganka, shi ma ba ƙaramin arziki ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma sannan ga kuma malama da aka tara wanda suka yi barin ilimai a wannan guri don faɗakarwa da tsaftacewa ɗin da gyara bisa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarshe jagororin wannan taro, wato 'yan biyun ma'aiki, sun zanta da wakilan namu inda suka yi ƙarin haske a dangane da taron.
Wannan taro an faro shi ne tun daga group na WhatsApp.
Muka buɗe yan biyun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muka tsuntsunto wanda suke da niyyar gyara a zukatansu, muka haɗa, aka haɗa sha'irai, har aka zo aka zauna cewa a fara wani abu da yake samina, a wayar da kai sha'irai, a nuna musu ma ya ake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sa malamai su wayar da shi. Haka abin yake ta tafiya, kullum ake gaba. Wannan shine.
Dukkan wani abu da ake ta yi cikin liɗifin Ubangiji ne, ba yin kan yan biyun ma'aiki ba ne. Allah ne ya tsara haka ya zamto mu ne dai zai kasance a haka ɗin, ba daga mu ba ne. Muna tuba, Allah ya kara annabi daraja. Gaskiya alhamdulillah, ni abun ma da yake ya ishe ni da farin ciki nake kuka. Duk inda na duba, na duba, na duba, na ga gabas, na ga manya, na ga ƙananu, na san wallahi ba yan biyun ma'aiki ne muka tara wannan abu ba, wallahi annabi ne ya tara mana, don ba mu da abin da muka isa mu tara wannan jama'ar da cewa a taho lamarin annabi mu kira a zo. Wallahi mun san daga Allah ne, daga manzon Allah ne.
A cikin jawabin nasu sun yi godiya tare kuma da yabawa kafatanin mutanen da suka halarci taron, inda suka yi wa kowa fatan alkhairi.
To masu kallon mu, da wannan rahoto muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. Amma kafin mu yi sallama za mu karɓi wannan saƙon, alabashi idan mun dawo sai mu karkare.
Madubi, madubi abin dubawa. Madubi, madubi abin dubawa. Madubi, makaranta wajen koyarwa. Madubi.
Daga ke bani da kowa, daga ke.
Anya kwa ba abin da mutane suke faɗa ba gaskiya ba ne ba akan ka?
Ah, ke ma kin kuma munafuka irin 'yan makarantar nan.
Kamar ne kike jira ko?
Kai kuma?
To ai na ga kin tsaya ne kina ta wage wage kamar irin a fim ɗin nan jaruma tana neman jarumanta.
To ai in ma a fim ɗin ne sai dai kai ka fito a direba na.
What?
You make me happy for today. Dan haka ya kamata mu je cafeteria. I want to buy you food.
Kamfanin Tauraruwa TV sun saba kawo muku kayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. A wannan shekarar sun shirya tsab domin kawo muku kayatattun shiri mai ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi a cikinsa. Madubi.
What is the process of acquiring naturally acquired active immunity?
Sa live processing ne kawai ya zo kaina.
Ah, lalle. Sakon ɗaya to ƙaran ɗaya.
Kai, wannan kaza fa ta giza ce.
Wannan ce kaza giza.
Amma akwai
Baska. Ciki na wallahi fa.
Haba, cikin ka ne ke biyu haka. Dole canza, dole canza.
Saura minti 2 kacal in kuna tare, na muku alkawarin kun ci wayata.
Yawa da gongoma bari mu saita minti. Sakan 5, sakan 4, sakan 3, sakan 2, sakan 1 mun ci waya yar wala.
Za ka yi hango wata.
Wannan shiri ya zo da sabon salo na daban domin kuwa akwai cin amana, faɗakarwa da kuma turka-turka irin ta yaudara. Shin menene darar da suke bugawa kuma menene lissafin su? Ta ina suka fara kuma ta ina za su kare? Madubi.
Saboda wannan abar dama kake wulaƙanta ni ko?
Wallahi, tallahi zan iya dukan ki akan ta.
Akan Habu zan iya miki illa.
Ke!
Kaga wani madaran da na zuba a ƙasa? So nake ka tsoro maka lashe.
What?
Na ce tun da yaron nan Hafiz ya iya karatu sosai sai kawai ya ci gaba da koya miki ko?
Gaskiya a kaddara ta babu digiri ba.
Ina cikin ɗimuwa sosai da sosai.
To ai dama na san za a zo wurin.
Sanin kowa ne cewa karnin da muka shigo a ciki wani karni ne da ake samun samari da 'yan mata musamman ɗalibai masu zuwa makaranta, sai dai yanayin nasu yana zuwa da salo na daban domin kuwa wasu daga ciki ƙarya suke fafatawa wajen yaudarar 'yan mata ko kuma 'yan mata su yaudari wasu samarin daga ciki.
Ga ciki je ruwa ya zafi. Ke! Tashi yanzu in kai ki a raka ki waje ki tsaya tsakiyar titi mota ta kaɗe ki ki mutu. Mutuwar ki tara ta akan wani amma ba a kaina ba bawan Allah. Ni biki mun adalci ba inda kika mutu.
Masharyata shirin Yusuf Magariya, Yakubu Gwammaja, ɗaukar nauyin shirin Tauraruwa TV Shakallo, mataimaka na musamman wajen bada umarni Mujahid M Soja da kuma Anas Adakawa, bada umarni a Lugum Zak Sak. Sai a mana subscribing a danna karrawa a YouTube channel mai suna Tauraruwa TV Shakallo. Wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Asabar. Madubi Shakallo, siffan mai madubi daban yake da na zahiri. Madubi.
Iyalan Alhaji Musa Umar Hafizi da na Alhaji Tijjani Nasidi Mai Tasa suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu. Umar Musa Umar da amaryar shi Saudat Tijjani Nasidi, wanda za a yi a ranar Juma'a 5 ga watan Satumba shekarar 2025. Za a ɗaura auren a gidan Sheikh Ahmad Tijjani Zangon Bare-Bari da misalin ƙarfe 7 na safe. Sanarwa daga Aisha Umar Mai Agogo Fulani. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
So madalla, a madadin gidan talabijin na Tauraruwa da ta saba ɗaukar nauyin kamuku shirin a kowane mako ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammadu Salisu. Sai waɗanda suka ɗauki hoton Ɗan Litinin Murtala da kuma Kabiru Lawal. Sai wanda ya tace hoton Kabiru Shehu, sunana Kabiru Yusuf Garba da na shirya shirin kuma muka gabatar tare da
Sa'adatu Salis nake cewa masu kallo sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV Shakallo.